To, za mu so mu ji ya sunanka da kuma muƙamin.
Sunana Alhaji Nasiri Yahaya Suleiman. Ni ne president ɗin AHUN wadda zai bar gado a yau.
Ok, to, President, aikin hajjin bana na tattare da ƙalubale daban-daban, musamman a kalli halin da ƙasar take ciki. A wani hali kuke ciki?
A halin haƙula'i, wannan shine gaskiya al'amari. Kaga ita Saudiya dai ta ba Najeriya kujeru 95,000. A cikin 95,000, 75,000 na jihohi ne. Sannan 30,000 su ne wadda ita ƙasar Saudiya ta baiwa tour operators, ƙungiyar mu kenan.
To, ga maganar canji da sauran al'amura. Yaya maganan abokan hulɗa?
Ai ba abin zan ce, mun dai zuba ma Allah ido gaskiya, ba mu san me zai faru.
To, me kiranka ga gwamnati?
Na kira da gwamnati ta dubi yadda za a yi ta gyara lamarin dala ɗin nan. Don yanzu mai dankali ma ya rage sai ya ce ma dala ta yi tsada. Ka gane? Mai tattasai da barkono, dala ta yi tsada. So komai ya ta'allaka akan dala. Idan gwamnati ta yi ƙoƙarin gyara lamarin dala, komai ma, ba ma hajji ba kaɗai, komai ma zai sauka. Wannan shi.